Zan gabatar. Mutane guda tara ne 'yan Nijar ƙudurin doka na shugaban ƙasa Burgediya General Abdurrahman Tchiani ya soma cwaɗa musu hukumcin karɓewa waɗannan mutane guda tara takardun nationalité, wato tabbatattar takarda ta kasancewa ɗan ƙasa, wato a wani ɗaukar mataki na wucin gadi. Jaridar Le Sahel Dimanche ce ta bugo wannan labari a wannan mako, wadda ta sanar cewa su dai waɗannan mutanen guda tara an buga musu wannan hukumci na wucin gadi ne, wato biyo bayan tuhuma ta aikata waɗansu miyagun laifuffuka a cikin wannan ƙasa, wato kama daga tuhumar aikata laifin neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa, laifin aikata ababen kawo wannan ƙasa cikas, na neman haddasa dameji, neman haddasa yamuci a cikin ƙasa, da dai sauran waɗansu ababe na aikata laifuffukan ƙulla-ƙulla da waɗansu ƙasashe masu ƙarfi na waje da manufar neman gallazawa wannan ƙasa, da dai sauran irin laifuffuka daban-daban waɗanda ake tuhumar waɗannan mutane da su. Malam, ka nemi jaridar ta Le Sahel Dimanche, za ka samun ƙarin cikakken bayani. Yayin da a wannan lokaci mai girma shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya ba da umarni na soma sayan wadatattar cimaka a wannan shekara a cikin wannan ƙasa. Maganar cimaka wadda a yanzu haka manoma a cikin gonakai na wannan ƙasa suna nan, waɗansu sun girbe, waɗansu kuma suna ci gaba da girbar tarin albarkar cimaka wadda Allah ya ba su a wannan shekara. Malam, farashin cimaka fa yana nan a yanzu haka sai faɗuwa yake ta yi. Cimaka ta samu a Nijar arha kacaca, arha ahaha. To bayan hakan ne shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ba da umarni ga gwamnati domin sayan tarin cimaka har ton 43,000 na cimakar hatsi da kuma wani ƙarin ton 40,000 na cimakar masara, dawa, wake da shinkafa a duk faɗin wannan ƙasa. Jaridar Le Courrier ta ce a maganar da ake damman miliyarorin kuɗaɗe sefa har miliyar 11 ƙasar Nijar ta keɓe don ƙaddamar da wannan muhimmin tsarin sayan cimaka. Damman kuɗaɗe sefa waɗanda a kowace jiha za a keɓe wa kowace jiha nata kaso, a damƙa maƙudan kuɗaɗen ga hannun gwamnonin jihohin wannan ƙasa, su ko gwamnonin su yi kiran sarakunan gargajiya da wakilan ƙungiyoyin fararen hula da duk wani mai ruwa da tsaki masu faɗa a ji domin a tafiyar da wannan tsarin sayan cimakar a kan ƙa'ida kana kuma yadda ya dace, a ƙarƙashin kulawar ministan tattalin harkokin kasuwanci a Nijar da babban daraktan ma'aikatar OPVN. Jarida ta ce malam, kasan ko a kwanukan baya fa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya kuma ba da wani umarnin na a sayo cimakar shinkafa wadatatta wadda za a sayar wa al'ummar wannan ƙasa da rahusa, da kuma ma wadda za a baiwa al'ummar ƙasa kyauta ruwan Allah. Ta ce wa magana da ake fa malam, kuɗi sefa miliyar tana gugan miliyar, sefa miliyar 35 aka keɓe domin sayan wannan cimaka don biyan buƙatun al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ka ji aiki ko? Ka hoji irin da ƙoƙarin da shugaban ƙasa Tchiani ke ta yi malam, ba wasa. Alƙawali ne wanda shugaban ƙasa Tchiani ya ɗauka a wannan dai fanni na tattalin cimaka da wadata a ƙasar nan dai. Shugaba Tchiani ya ɗauki anniya ya kuma ba da izini a gare cewa dai mu ma dai a Nijar mun rabu da bara, mun rabu da roƙo, kullum sai an ce sai wane ya kawo ko sai wane ya bamu. Mu tashi tsaye 'yan Nijar. Jaridar Le Hérisson ta ce kaga ko malam fa a wannan lokacin fa a ƙasar nan fa 'yan siyasa an matsu, an matsu. Ta ce ba harka suna nan fa sauran su o'o daga inuwa ta sahe sai inuwan marece, sai dogon tunani na neman sanin makoma. Jaridar ta Le Hérisson har ma wani hoton kwaikwayo ta bugo daidai akan wannan batu. Ga hoton kwaikwayon kaga dai gashi nan kana gani shugaban ƙasa Tchiani ne zaune a saman kujera, a can gehe guda kana gani ga ta can 'yan siyasa ne fa an shigo manyan riguna yadda ka san hankaka ga a can tafa an taho tahe ake fa ana tahe kaya kai yan kashin nan kaya kaya. A gehe guda sai wani ɗan ƙasa ya diba ya ce kai miye wa'ancan mutane su wane ne? Daɗa sai bishiya cewa da jaridar ta ce kai ko baka gani ba 'yan siyasa ne? Eh, 'yan siyasa ne. Daɗa kai dai daga nan sai ɗaya daga cikin 'yan siyasar guda, mutum guda, daɗa sai ya buɗe baki ya ce mon general, general, mon general, mon general, to mu ya ne za mu yi kakana za a yi da mu? Daɗa to mu ya ne za mu yi wai kai ka daɗa kakana ta ce ma ya mi ya kamata mu mi ya kamata mi mon general. Daɗa sai shugaba Tchiani ya ce musu to ku waɗannan ba ma sallama kai? Eh?
Ga hoton kwaikwayo na jaridar Tele Horizon. Malam, ga da inda aiki ke tafiya nan haka. A makon nan wa kana gani fa ministan harkokin kasuwanci, ministan tattalin masana'antu na ƙasar Nijar fa, Sai da Asman, ya jagoranci wani biki da aka yi na kafa wani sabon kamfanin sarrafa karahunan gina a cikin gundumar Karma. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce sabon kamfani ne ga nan kana gani. A wannan makon aka yi bikin aza tubalin farko na soma ayyukan gina kamfanin. Kamfani sabo wanda aka yi lissafin cewa fa zai dinga sarrafa karahuna dai waɗannan fer à béton ton 50,000 zuwa ton 100,000, wanda kuma aka riga aka lissafa cewa za a ɗaukar ma'aikata aiki 'yan Nijar kusan mutum 351 ma'aikata na dindindin, wanda ta ce kuma wannan wasu mu taɓa ne malam fa a cikin yarjejeniyoyi waɗanda aka saka wa hannu na shirin kahuwar manyan kamfanoni da masana'antu a cikin wannan ƙasa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar China. Jaridar Le Hérisson ita kuma dawowa ta yi akan batun shirye-shiryen gabatar da babban zaman taron muhawara na ƙasa, wanda ta ce lalle ba ila shakka aski ya riga ya zo gaban goshi. Ba da jimawa ba wakilan al'umma daga cikin sassa daban-daban na wannan ƙasar za su haɗuwa guri ɗaya domin soma wannan muhimmiyar muhawara ta ƙasa. Ta ce tuni ma dai ofishin ministan harkokin waje ya ma riga ya soma sanarwa ofisoshin jami'an diplomasiya, wato ofisoshin jakadu, domin sanar masa cewa wannan zaman taro zai gudana ba da jimawa ba. Ta ce to sai dai abin tambaya a nan shine, shin waye zai kasancewa babban jagora na shi wannan babban zaman taron muhawara na ƙasa, kana kuma suwa da suwa ne ne za su kasancewa manyan wakilai na al'ummar wannan ƙasa a wannan zaman taro? Ta ce waɗannan su ne ayoyin tambaya waɗanda a yanzu haka al'ummar ƙasa ke ta'azawa kansu ayoyin tambaya kansu. A to ka adaya mai kyau. To ga ma kuma inda ake ma buƙatar a yi mai kyau a nan haka. Jaridar Le Canard en Furie ta ce, yau dai watanni 14 kenan da majalisar CNSP ke jan ragamar jagorancin wannan ƙasa. Ta ce duk da cewa akwai fannoni da dama waɗanda suke ta samun jinjina ga yadda ake tafiyar da ayyukan kulawa da su a yanzu haka, ta ce to amma duk da hakan wa al'ummar ƙasar Nijar tana nan tana ta lissafa ina da ina ne ake samun tangarɗa, kuma ko yana da kyau a ce an kula an gyara. Shugaba Cani, ka sa ido, ka sa a dudduba maka a bincika ina ne ake ratsewa, ina ne ake cakwakiya, ina ake yin dameji, ina ake yin ba daidai ba. Akwai fa'in da ake samun gurguwar tafiya, kuma ta ce ya dace a ce an bincika a ga ina ne domin a samu gyara. Idan kuma ta kai a yi hukuncin sai a hukumta. Ƙwarai a ƙwarai don saboda a ƙasar nan fa ana samun ƙadangarun bariki, 'yan shiga shara ba shanu, waɗanda su ba abin da suka sawa gaba sai nuna son rai da ma yin wasa da aiki. Suna nan, billahi lazi akwai su, suna nan a cikin ma'aikatu. Ƙwarai kau, a bincika dai mai ƙasa, suna nan sun yi zuru-zuru malai da kasan mazurai. A ƙara a duba kam, saboda fa a yanzu fa cikin sabuwar tahiya ake ta kishin ƙasa. Inda ya zamanto baka da wani katabus ko ka kasance ɗan sarika noƙe, a suna nan fa irin su ƙara ɗaukar musu mataki fa. Ƙwarai kau, kun ga tahiyata. Sannan kuma sai fa a makon gobe idan fa Allah ya yi.